Hakika da ilimi shine babban jigon rayuwar kowane ɗan adam. Biyo bayan kammala karatun doctor degree a ɓangaren Islamic and Sharia Law da babban malami kuma limami a jihar Kaduna, Sheikh Dr. MT Suleiman, ya yi a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano. A ranar da ta gabata, 'yan uwa da abokanan arziki suka shirya ma babban malamin gagarumin walima a ɗakin taro da ke Kabir Gymnasium a cikin garin Kaduna, taron da ya haɗa manya-manyan malamai da sarakuna. To ma shirin Gari Ya Waye mun samu halartar inda aka gudanar da wannan waliman, ga kuma yadda ɗaya daga cikin ɗaliban malam suka buɗe wurin wannan waliman da karatun Alkur'ani mai girma.
لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmud Aliyu Shinkafi shine mai masaukin baki a wurin wannan walimar, ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Gaskiya wannan abu ne na yin wannan walima da aka yi, abubuwa ne na ɗaukaka wanda Allah ya ba ilimi irin wannan. To in aka zo a nuna godiya ga Allah Subhanahu Wataala, shi da ake irin wannan walima ta daidai da shari'a. Kuma ilimi yana cikin ɗaukaka da ilimi da fawa da dukiya, kuma aka samu mulki, mutum ya nuna ya gode ma Allah. Wannan shi ne sa aka yi wannan. Kuma hakika shi Dr. MT Suleiman mutum ne wanda da inda ya tafi yana harka na ƙara ci gaban musulunci.
Haka shi ma kwamishinan ilimi a jihar Kaduna, Dr. Shehu Usman Mahmud, ya halarci wurin wannan waliman, inda ya mana ƙarin bayani.
Farko dai wannan walima an yi ta ne don a karrama shi Sheikh Dr. MT Suleiman saboda ya yi babban digirin shi na uku. Ba wani abu bane illa kawai a nuna masauran al'umma wata makaranta da za su shiga ciwon tsufa bai hana karatu, kowane shekaru kana iya yin karatu. Shekarun Sheikh MT Suleiman ya fi shekara 60 a duniya, amma kuma ya dage sai da ya karatun PhD. Wannan yayi ne don ya ba na baya wata ishara ciwon shekaru ba su hana karatu, komai yawan shekarunka. Kuma mu ma haka muka yi karatun da girmanmu da tsufanmu. Babban abin da nake alfahari da shi shine tun san na san Sheikh MT Suleiman, na san shi a matsayin ɗalibin ilimi ne a sama da shekara 30, kuma har yanzu bai kawo kan haka ba. Wannan ya nuna kenan dai babu abin da zaka zama a duniya babu ilimi. Jahili kuma babban wata gona ce wanda ba na fatan in shuka a cikinta, ba ma fata kuma matasan yin su shuka a cikinta. Harkar duniya ta yau gaba ɗaya ta mai ilimi ce, ta lahiran ma ta mai ilimi ce, ta duniya da lahira gaba ɗaya ma ta mai ilimi ce. Kuma na fata Allah ya sanya mu karatun nashi albarka.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin manyan malamai da suka halarci wurin wannan waliman.
Sunana Abdulkarim Hashim. Na zaci wannan wuri, ina yin godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, domin shi karatu ba a girma da shi kuma ba a kare shi. Kamar yadda Allah ce kira wannan ya kira, tun da aka faɗa har yanzu kan haka ake. Mutum ko da shi ta yin karatu, mutum ya dubi sahabbai sun yi karatu ne suna da girman su. Alhamdulahi da ya karanta digiri, muna fatan wannan digiri Allah ya sa zama hanya ce wanda za a gyara addini da ita. Allah sa ya amfani da shi a kai zai tafi da al'amari.
Rabi'atu Abubakar Yahaya. Ilimi ai babu tsufa a cikinsa. Ya domin manzo Allah ce ne ai minal mahdi ne ila lahadi. Duk lokacin da ka ce za ka himmata kawai ka faɗa ciki kawai, ba yaro ba babba kawai.
Sunana Dr. Isaac Yunus Muhammad, ni ne shugaban Hizba na Kaduna State gaba ɗaya, kuma babban limami na a masallacin Mataz Road, kuma mai koyarwa a tsangayar koyar da musulunci a nan jami'a ta Kaduna State. Ina da kyakkyawan murna a cikin zuciyata, kuma na koyi darussa da yawa. Ibn Suleiman ya girme ni sosai sosai, amma duk da haka tun yana ƙaramin shi har ya kawo yanzu bai daina koyon addinin musulunci ba. Wannan yana alamta maka tsarin sahabbai haka suke. Za ga ɗan adam tun da yake yaro yake yi, ba zai bar musulunci ba ko yarinsa ba har sai ya ji ko makabarinsa. So wannan yana alamta mana kowa ya kamata ya haka.
Sunana Ibrahim Adam Ibrahim. Bisani na da Ibrahim Kaso Bacci. Masu iya magana na Larabci suna ce man jadda wajada, wanda duk yayi ƙoƙari zai samu in cikin ikon Allah. Watan ban iya tuna lokacin da muke magana da Malam MT Suleiman akan abin da ya shafi wannan karatun da ya fara, da duk hidimominsa da nauyace-nauyacen da yake kansa da mu'amalolin al'umma na yau da kullun da ake kai, amma Allah ya taimake shi ya daure ya gama wannan karatun. To wani babban abin koyi ne gare mu mu 'yan baya.
Cewa duk matsayin da Allah ya kai ka, maganar neman ilimi babu maganar tsufa a cikinsa, babu maganar cewa sai dai in baka bada lokacin ba.
Biyu daga cikin 'ya'yan malam sun tofa albarkacin bakinsu.
Sunana ba Isa Abdulbasi Tanti Suleiman. To, alhamdulillah rabbil alamin. Babu da cewa gaskiya, because na cikin murna da jin daɗi gaskiya ƙwarai da gaske. To da suka shirya wannan walima. Ko shop suka ba cewa sun shirya wa mahaifin walima. Which gaskiya babu da mace musu da saka su alheri da lahira.
Sunana Latifa MT Suleiman. Ni matsayina da Sheikh, ni ne first child don Sheikh MT Suleiman. Ana honoring din babana akan samu doctorate degree da ya samu kwanan nan a Bayero University of Kano. Is a mentor da yadda na ce, saboda ya burge mu, mu yayan shi, in ma ba mu da niyyar karatu up to that standard at his age, yanda shi ya yi karatu har ya kai wannan lokaci, ai ba ƙaramin abu bane. So he has to be honored at his age, ba ce mutum yana karatu har yanzu.
Daga ƙarshe muka ji ta bakin mai gayya mai aiki, Sheikh Dr. MT Suleiman, inda ya mana ƙarin bayani game da wannan walima da aka shirya masa.
Alhamdulillah, yau ne aka yi buki, yara suka shirya buki na walima na HND biyu na PhD, wanda doctora cikin Islamiyya wa Shari'a, Islamiyya wa Shari'a a Bayero University. Na yi digiri na farko a Bayero University 1987, 1997. Na yi na biyu, Masters in Islamic Studies Special Honors, 2005. Yanzu na gama na PhD nawa na doctora 2021, insha Allah.
To, akramakallahu, wannan walima ya zo a bazata, tunda an ce walima ne na bazata. Yaya waliman ya zo maka, musamman yanayin mutanen da suka halarta?
Alhamdulillah, na ji daɗi. Wannan yana nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ba mu bishara mu ci gaba da aiki alkhairi gurgudo ali, kuma Allah ya karɓa mana. Domin yara suka shirya wannan walima, ina gaya masu no need, no need, suka ce a ba ruwa na, su suka shirya abin su. Kuma aka zo aka yi wannan walima, kuma aka gaita mutane. Ni ma ina zuwa na ga mutane suka gayyata, na ce a'a, wani kamar abun da aka shirya kamar ranar Asabar ne aka yi defense, Asabar da ya wuce on 11th. Ga yau an yi abun kamar ana shirya kamar shekara ɗaya baya ne. Wallahi ina godiya ga Allah, kuma ina godiya ma mutane gaba ɗaya da suka zo, har hakimin Tudun Wada dukan su sun zo. Wallahi wannan nuna cewa mu yi yin aiki alkhairi, Allah saka kuma Allah karɓa mana.
Da fatan wannan karatu zai ci gaba da amfanin musulman duniya baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya.